Bita su ma suna ta ƙara zumuɗi, dandazar jalil gaibi sun ce ba za a zo ba su zo ba. In ana batun san annabi, yan maulidi suna daga farko, kun yabo da zafin shauki, to ayyukansu ne aka ɗauko. In suna faɗin wata jimlar tamkar abin ya ya sauko, me ake nufi soyayya ba? Marhaban da manzan Allah, zatin da shi ya rayu latifa. Marhaban da manzan Allah, mun tare ne mu da yi muku jamfa. Sallama nake da salati gurratul hayata bibi mai wa min ka fara gilibu laula ka ta ishe ka muhimmi. Ga mu dan cikin soyayya, karɓe mu dan isar ka murabbi, ga Siraja Umar nan ga ambato a samu su kan. Salati sau adadin akwai nan ga annabi mai almajirai, mafi girma mara kishiya wanda ya fi isar attajirai. Fiyayyen duk wani taliki shayaban kadari kun zakirai. Allah ka dana mana sansa dan sanda kai masa har ƙarshen gaba. Nesa ta dawo kusa yan uwa, ƙarƙashin tasirin zuciya, mai fada ya fada, mai kiyaki ba a yi wa muhabba kishiya. Mun yi alkawari kan maulidi, mun ci alwashi mun sunkuya, za mu tabbata har ranar gamo mai zuwa ne ginin ba da ba. Inna mal'amalu tana gaban duk abin da mutum zai aikata, shi kwa aiki da sai da niyya ake fara shi gaskata. In ta kyautata komai ayi kyau, in ba kai ba a nan mun tabbata.
Wadda ta fi sharafi.
Ana sha a shayar ana maulidi, ana iya tumatarwa a ran maulidi, ana yin sadakoki zuwa maulidi, ana yanka dabbobi don maulidi, a san soya kaji don bikin maulidi, ana dinke dinke da tare kan maulidi, ana tare tare sa watan maulidi, mata aika fadar isar shugaba, wake shi ya ba masa gaban gaba. Ranar zuwan shugaba, mu shirya jerin kwana mu dan rarraba, ana rera waƙoƙin yaban shugaba, ana nishaɗi a nutse cikin shugaba, muna ambato kuma rayuwa na ta yin daɗi. Za a yi, za a yi, abin da ya gwanin daɗi. Maulidin annaba abin da ya gwanin daɗi. Mafi walwalin sheki a ranar da na shi ne ka bayyana kanka aka sa ka famaki. Ina yan uwan tafiya a neman rabo, ina masoya annabi da gasken yabo, ina masu miƙa wuya cikin shayabo. Ku zo za mu ambata ambatan nan mafi daɗi. Haihuwar annaba abin da ya gwanin daɗi. Annaba abin arziki, mafi ɗaukakar murna ake wa jiki. Akin sa a shirye-shirye gare arziki. Muna yi wa juna barakallahu da zumuɗi. Haihuwar annaba abin da ya gwanin